Bismillahirrahmanirrahim. Bayarabiya babi na 55. Amma me kike gani? Bari in na zo da daddare za mu tsaye da magana. Da haka muka yi sallama ya tafi. Na dawo na da Batula a gaban kayan tana ta duba kayan ti ne manya-manyan gwangwani, sai atamfa da mayafai da wani turare mai ruwan ja a jikin shi. Za ki fita ki bar damin kuɗi a yashi saboda rashin hankali. Ke dai bari, ana ta kaiwa ma yake ta kaya. Ke Batula, gaye nan fa aure yake so mu yi faka-faka nan da wata 2. Ni babbar damuwa ta shine abubuwan da na manta na baya. Ba zan iya ce miki wace ce ni ba wallahi, babu abin da zan iya tunowa. Ajiyar zuciya Batula ta sauke tare da dafa na ta ce, al'amarinki da girma kuma akwai sarƙaƙiya, amma ni ina ganin kar ki rufe Usman, ki faɗa mishi gaskiya, amma ki bari a yi auren tukuna, gudun kar ki faɗa mishi yanzu ya zo ya fasa ko iyayen shi su kawo cikas. Hajja Mama ta riga da ta sanar mishi ke 'yar ƙanwarta ce. Ta aurar da mata da dama ba tare da sanin danginsu ba, don wasu ma musantar da su ta yi, kuma suna zaune wasunsu a gidan miji. Ni ina ganin kar ma ki damu, mu yi ta shirye-shiryen biki kawai, ke fa kakarki ce ta yanke saƙa. Dariya muka yi har da tafawa. Zuwa bayan isha sai ga kiran Usman bin Usman ya zo yana ƙofar gida. Dama na yi kwalliyata, na yi kyau, shi kawai nake jira. Motar na balle na shiga. Wannan karan wankan ƙananan kaya yayi sai yayi yaro da shi. Motar kawai na shiga. Ya ja muka hau titi. Ina za mu je ne? Kina tsoron kar in sace ki ko? Dariya muka yi duka kafin ya ce mu wani ɗan waje za mu je mu zauna inda za mu samu natsuwa da damar gabatar da abin da ya kamata na dangane da bikinmu. Wani ɗan gidan abinci ya kai mu muka zauna, odar abin sha kawai ya yi mana. To ina jin ki, me kike ganin ya dace ki tsara ta ɓangaren ki? Za su kawo lefe da sadaki. Me kike so daga gare ni kuma? Dan har na yi ma yata magana ta haɗa min lefe gangariya. Ni dai jikina a mace tabbas sai nake jin wani raɗaɗi a zuciyata wanda ban san na meye ba. To ni dai lokacin ne nake tunanin yayi wuri, me zai hana a bar shi a wata 4 kafin nan na kammala shirye-shirye na a hankali. Sai haɗe ran shi, ni kuma zuciyata sai da gude take yi. Wani irin shiri ne wannan da ba za a iya yin shi a wata 2 ba to? Mu da ba yara ba ne da za mu yi ta yin taɗi ba. Da ƙyar nake danna wani abu da ke hankaɗo kanshi a zuciyata, kayan ɗaki da dai abubuwan da ba a rasa ba namu na mata. Dariya ya ce, za mu yi magana da Hajja Mama, duk abin da ake buƙata zan yi daidai gwargwado. Ni fa ke kaɗai nake buƙata, barin ma da ta faɗa min ke marainiya ce. Ashe mahaifinki da Allah ya musu rasuwa ne. Allah ya ji kansu da rahama. Insha Allah ni zan maye miki gurbin su. Amin, to na gode. Iyakar abin da na iya cewa kenan kawai sai na balle da kuka. Kukan da ni ban san na menene ba. Rayuwata ce na ji ta yi kunci. Shi kuma rarrashi na ya dinga yana tunanin saboda mahaifana ne da na tuna. Haka dai muka yi sallama babu daɗi. Washe gari da sassafe jirgin shi ya ɗaga. Hajja Mama ce ta zaunar da ni take min gargaɗin ko da wasa kar in kuskura in nuna mishi manta rayuwata ta baya na yi. In ba haka ba ba zai taɓa auren marar asali ba. In bar shi a zuwan iyayena ne suka rasu. In rayu cikin daula in mance da damuwar komai. Ita a tunaninta tsabar azabar da Jijalu suka gana min ne ya sa kwakwalwata ta samu matsala. Bata san al'amarin nawa babba ba ne. Ga dai aure akan aure na ta tunkarowa. A kullum shaƙuwar da ke tsakanina da Usman sai sake yaɗuwa take yi. Sai na shiga tunanin san tuna wacece ni, sai in ji rayuwata ta yi kunci. Kai, wata shari'ar sai a lahira akan wata cutarwar da za a yi maka. Kamar yadda Usman ya faɗa, ya tafi da wata guda aka kawo lefe na garin Lagos wajen Hajja Mama. Dangin arziki ne Usman sosai, dan ƴan uwan shi sun kasa ɓoye mamakin su akan irin gidan da ya ga yarinya yake son aure. Yayar Usman Anti Sumayya ce ta buƙaci gani na. Hajja Mama ta sa aka kawo ta ɗakin maƙotanmu da na je na ɓoye kaina ina rizgar kuka. Shiruwarta ya sa na yi shiru. Ta yi matuƙar kama sosai da Usman da ke ita mace ce har ta fi shi haske. Ina ganin ta na gane ita ce, cikin girmamawa muka gaisa har ma ta kira Usman ɗin take faɗa mishi ai kuka ma ta tadda ni ina yi. A ranar suka bi jirgi suka koma Gombe akan ɗaurin aure a Kwantagora za a je a yi can asalin gidan iyayen Hajja Mama. Ta nunar musu can ne family house ɗinmu. Haka dai muka ta shirye-shirye. Usman ya turo ma Hajja Mama wadatattun kuɗi aka yi ta sai mun kayan ɗaki na masha Allah. Bata siya ba, ta ce mu in muka je Gombe ma siya a can a jera mun komai. A cikin lefen nan na ɗinka kusan rabin kayan dan Usman ya ce yana dawowa kwana 3 zai yi mu koma Indiya. Kun ji fa wata ƙudurar Ubangiji. In aka kai ni Gombe, Anti Sumayya za ta kai ni a yi min passport. To kar ku mance na taɓa yin passport a baya fa. Ranar Juma'a aka ɗaura aure na da Usman a Kwantagora gidan su Hajja Mama. Mu ma duk can muka ɗunguma dan ana ɗaura aure za su juya da amarya, dalilin da yasa aka taho da mata kenan ƙannen mahaifin Usman. Ina ɗaki kaina na min wani irin ciwo kamar zai tsage, ga wani irin faɗuwar gaba da ke damuna. Ni a tunanina yana da nasaba da aurena da aka ɗaura, sai ga kiran Usman ya shigo wayata. Da ƙyar na ɗauka dan jikina har rawa yake, na kara wayar a kunne sai na fashe mishi da kuka kawai.
A'a Gimbiya, kar ki karya min zuciya ki sa in yi tunanin ba sona kike yi ba mana. Ki yi shiru kin ji ko? Yanzu a kai min ke gidana a matsayin mallaki na. Insha Allah zan tallafi duk maraicin ki da rashin gatan ki. Daga yau kin zama mai gata. Ki natsu ki mana addu'ar samun dukkan alkhairi. Ina dawowa za mu tafi. Za ku je a yi miki passport, ke da Anti Sumayya za ta raka ki. Nan ma sai famar rarrashi nake yi. Ita ma Suhaila ina ta fama, duk da dai nata da sauƙi. Ki yi shiru ki tashi ki sa kaya masu kyau. Kar ki bari dangina da dangin abokan zamanki su raina shigar ki, kin ji? Ajiyar zuciya na sauke na ce, to shikenan, zan yi yadda ka ce, na gode sosai da kula. Ina fatan ka kula da rayuwarmu, sannan Allah ya ba mu zaman lafiya da fahimta a tsakaninmu gaba ɗaya. To amin, daɗina da ke kin iya sarrafa harshe kamar wata marubuciya, Allah ya yi albarka. Da haka muka yi sallama sai na ji dama dama a jikin nawa. Hajja Mama ce ta shigo min da kayan da zan saka, wani farin lace ne fari tas mai tsadar gaske, da takalmi da jakata su ma na gasken, da mayafi na duka farare, da ma sarƙa da ɗan kunne da ke wuya na silva ne. Saka kaya maza mu je, ashe jirgi za mu je mu ba mu sani ba. Gwaggona da ƙanwata ne za su kai ki a matsayin iyaye. Iyabo, ki yi ƙoƙarin birne wannan sirrin dan Allah. Kin san Allah bayyanuwar rashin asalin ku barazana ne babba. Kin ga familin babba kika shiga, kuma mijinki na da ƙanne maza duk masu aure ne. Saka maza ki fito. Saka kayan nan na yi, Hauwa ta sake gyara min kwalliyata na fito shar da ni. Kun san masu ƙiba ba yaban kai ba, kwalliya da ado ya fi karɓar su. Gashi na sha ƙunshi ja da baƙi, ga kitso ƙananu irin na matan Kanuri an yarfa min. Yan biyu na wajen su Hauwa muka fito. Sai shaidar motoci aka ɗauka zuwa filin jirgi. Misalin 2 na rana jirgin mu ya ɗaga zuwa Gombe. Karfe 3:10 muka sauka a filin jirgin Gombe. Motoci daga ɓangaren ango suna waje suna jiran amarya. Ni dai ni da Hauwa da yarana muna bayan wata katuwar mota, sai ajiyar zuciya kawai nake saukewa da kuma hawayen da ke sauko min lokaci zuwa lokaci. Har muka iso cikin unguwar Federal Quarters, a wani katafaren gida motocinmu suka tsaya. Ni dai sai ƙare ma unguwannin kallo nake, ina mamakin har muka shiga cikin gida mai yalwar tsakar gida. Dangin Usman ne cike da gidan, ashe nan gidan mahaifin shi ne ba can gidan shi ba. Ɗaki aka ba mu sukutum mu da su Hajja Mama, akan zuwa gobe sai mu shiga kasuwa a siya mun kayan ɗaki. Dangin Usman sun karrama ni sosai, sai tururuwar zuwa ganina da yan biyu suke ta yi. Daga ƙarshe ma ficewa aka yi da yan biyu zuwa can ɓarayin Alhaji Babba, kamar yadda suke kiran shi. Lokacin ne na samu na ɗauro alwala a ban ɗakin na yi sallah. Ina idarwa sai ga kiran Usman ya shigo wayata. Gimbiya, barka da shigowa family na. Ki yi haƙuri, kin ga an wuto da ke family house ko? Alhaji ne ya ce sai dai ku sauka a ɓarayin shi, abin da bai taɓa yi ma wata suruka ta gidan ba kenan. Yanzu dai ki sake sauya kaya, za ku fita da Anti Sumayya yanzu batun passport. To shikenan, muna godiya da wannan karama, Allah ya saka da alkhairi. Amin, daɗina da ke abin da bai taka kara ya karya ba sai ki ta godiya da shi da sa albarka. Hirar mu dai bata yi nisa ba muka ajiye wayar. Da zallan soyayyar kaji da aka tsoma a jajjagaggen attarugu da albasa aka tarbe mu da juice na kwali masu daɗin gaske na gwaiba, sai daga gidan uwar gidan Usman aka aiko tuwon sakwara da miyar egusi lafiyayyen gaske. Ni ban ma ci abincin ba, wanka kawai ne na sake kayana muka fita ni da Anti Sumayya a mota har zuwa ofishin passport. Hajiya, menene sunanki, sannan shekarunki nawa? Sunana Iyabo. To fa, kafin ya gama rubuta sunan sai ya dube ni ya ce, Iyabo Adetoye, ai kin taɓa yin passport. Wata yayi ne? Shune ina zara idanu a ƙoƙarin na son tunowa. Kafin in yi magana Anti Sumayya ta ce, to tunda kaga mun zo kuma ta san ta taɓa yi, ƙila ta rasa shi ne, a ba mu sabo kawai ko Iyabo? Ta yi magana tana murmushi, ni ma murmushin na yi mata wanda bai kai ciki ba. Ina ta tunani da ƙoƙarin ko zan tuno ɗan wani abun ko da babu dai yawa ne. Wannan ma'aikaci ya ce, babbar yaya, gobe zan kawo muku insha Allah har gida, ku je kawai. Ai da mun san ta taɓa yi ma da ba sai kun zo ba, suna kawai za ta faɗa min. Sallama muka yi mishi muka koma gida. A babban falon gidan muka tar da Alhaji Baba ya sauko daga sama da matar shi, surukan shi sun zagaye shi da jikoki. Fari kyakkyawan namiji mai cikar haiba. A gaban shi na durƙusa na gaishe shi, ya amsa min da fara'a tare da shi min albarka. Da kanshi ya dinga nuna min matan ƙannen Usman, mazajen nasu daga lauya sai ɗan siyasa sai likita, ga sunan dai gwanin ban sha'awa. Matan kuwa tamkar zaɓo su aka yi don kyau, kowacce da gani tana ji da asali da dukiya. Ai sai ma na raina kaina. Ƙiba ta ce kaɗai ta ɗan cece ni ma na cika musu idanu. To ku je, na sallame ku, zan je masallaci. Sumayya, a bar Iyabo ta zauna har zuwa lokacin da Fodiyo zai dawo. Mun yi waya da shi ɗazu yake sanar min ba zai samu tasowa jibin nan ba sai sati mai zuwa. To ta zauna kawai, in ya zo ya ɗauki matar shi su wuce daga gidan nan. Ko kuwa Hajiya Iya? Matar shi kenan. Amma ba ita ta haifi kusan manyan gidan ba. 'Ya'yanta su ne ƙanana a gidan, amma a halin yanzu ita ce kaɗai a wajen mijin nata. Hakan yayi Alhaji Baba, sai ta zauna ai tun daga waje. Nan kowa ya watse, ni na yi ɓarayin da aka ba mu, su ma duk suka kama gabansu. A zazzaune na shiga na samu su Hajja Mama suna ta hirar su cikin nishaɗi, ga 'yan biyu a gefen Batula.
Gaskiya 'yan biyu za su yi kewar Batula sosai, ita ce uwar renon nasu dama. Haka dai muka raba dare muna hira. Washe gari bayan mun karya kowa yi wanka, sai su Hajja Mama suka nufi kasuwa bisa jagorancin Anti Sumayya. Ni kuma Hajiya ta zo ta kira ni na koma ɗakin ta dan ana ta zuwa ganin amarya. Ni ce har azahar ina takure, gashi Batula da 'yan biyu suka tafi. Matan ƙannen Usman sai ɗan jana da hira suke, barin ma maman Usman da take cewa ita ma mijinta yana Indiya ya je yin wani course. Tare ma za su dawo da Usman, kuma in mijin nata zai koma tare za su koma ma duka gaba ɗaya. Sai mu dinga haɗuwa. Ni dai sai ɗan murmusawa kawai nake yi. Sai wajajen magariba su Hajja Mama suka shigo gidan. To Iyabo, ki je ga 'yan uwanki can sun dawo ko? To Hajiya, na gode sosai, sai da safen ku maman Usman. Dariya ta yi ta ce mu ma yanzu duk za mu tafi, sai kuma an kwana biyu za mu leƙo kafin uncle ya dawo. Ina shiga cikin ɗakin da su Hajja Mama suke sai na ga jikinsu duk a mace. Gabana a faɗe na ce, Hajja Mama, lafiya? Ina fa lafiya Iyabo, ke dai inna Allah dai ya sa Usman ba da niyyar cutar ki ya aure ki ba ko kuma da mummunan manufa ba, domin magana ta gaskiya mun tsorata sosai. Gabana ne ya yanke ya faɗi ras. Ɓarayin tabalbalin kuwa duk naci irin na Hafizu a bisa tilas ya sarara ma wani dolan shi, musamman da ya lura kamar kuttun farin jini ya fashe mata. A wata 4 da rabuwarsu Uwani ta sake gogewa ta zama cikakkiyar babbar mace, dan da kanta yanzu take zuwa maka siyayyar ta, bata tsayawa jiran komai. Allah cikin ikon shi a irin wannan tafiye-tafiyen a cikin jirgi Allah ya haɗa ta da Alhaji Sama'ila, hamshakin ɗan kasuwa ne, dattijo ɗan gaye. Allah ya daidaita tsakanin shi da Uwani kamar dai wasa suka ƙulla mu'amalar soyayya tare da alƙawarin aure bugu da ƙari. Muddin Uwani na gari to Alhaji Sama'ila baya rabo da kawo Uwani ziyara, barin ma da ya san ya miƙa sadakin shi gidansu. Uwani an tsayar da lokacin aure. Wata ranar Laraba Hajiya Uwani tana shagonta tana jera kayayyakin da ta saro. Yaron shagon nata na ta aikin su. Ta faɗaɗa shagon nata an ƙara ƙawata shi ga kaya danƙam, sai ga Hafizu da yaranta sun shigo. Kallonsu ta yi ta ci gaba da aikin da take har sai da ta gama ta dubi babbar 'yar ta ce, Ummu Kulsum, lafiya na ganku a nan, ina makarantar fa? Caraf Hafizu ya ce, wallahi Hajiya koro su aka yi Uwani, ni kuma a yanzu bani da kuɗin da zan biya musu kuɗin makarantar, shi ne na ce musu su zo mu zo ko za mu same ki, ko bashi ne a bani, insha Allah da na dawo daga tafiya zan dawo miki da shi. Wani ta dube shi ta sake duban shi ta dubi yaran, duk dai ita suke kallo, sai ta haɗiye duk jarabarta. Ana cikin haka kuwa sai ga Alhaji Sama'ila ya faka motar shi a gefen shagon Uwani. Fitowa ya ci uwar kwalliya sai kamshi yake busawa, ya shiga shagon ya nemi waje ya zauna. Hannu ya miƙa ma Hafizu suka gaisa. Dama dai sun san junansu a shagon Uwani, kuma Hafizu ya san shi zai auri Uwani. To ku taso an jima ma dawo, Umma ta yi baƙo ko Ummu Kulsum? Cewar Hafizu yaran suka gaishe da Alhaji Sama'ila ya amsa da fara'ar shi. Dama ya san su suna yawan zuwa wajen Uwani cin abinci. Kuɗi ya ciro musu masu kaurin da zai isa a biya musu kuɗin makarantar ma ya basu. Hafizu ya kama hannunsu suka fice. Kai tsaye ya mayar da su makaranta. Da wannan kuɗin ya biya kuɗin makarantar, ragowar kuma ya yi cefane ya nufi gida. Bagazan bagazan. Ranki shi daɗe, kina ta jera kaya a shago. Ni na faɗa miki wannan shagon kasuwa zai koma can idon mutane. Na yi tunanin tunda dai bikin namu bai fi wata ɗaya ba, na yi tunanin ma ba za ki buɗe dilar ba har sai an samu shagon ko? Murmusawa ta yi ta ce, ai da ni na yi tunanin wannan ɗin in bar shi a ci gaba da kasuwancin tunda dai an saba kuma ana samun ciniki. Ko su Ummi sa dinga lura min da shi sai a sake buɗe sabo a kasuwar ma. Idanu ya zuba mata yana murmushi ya ce, hakan ma wata dabarar kasuwanci ne, amma kina da kuɗin da zai ishe ki saro kayan da zaki cika shi shagon na kasuwan ne da girman shagunan kasuwa kuwa? Dariya ta yi ta ce, za a ganganta a yi abin da ya dace. Ko dila biyu ne zan harhaɗa kuɗin har da na aminiyata in saro kayan, in ya so na dinga cire mata riba. Kuɗaɗen hayar gidanta suna nan jingim a hannuna. Allah sarki Iyabo, alkhairin Allah ya kai miki a duk inda kike. Hakika mun yi babban rashi. Ko in mijin baiwar Allah nan ya dawo, ya zai ɗauki wannan babban lamari sai Allah. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga damuwa lokaci guda har da hawaye. Alhaji Sama'ila ya shiga rarrashinta. Gaskiya akwai shakuwa mai ƙarfi tsakaninki da Iyabo. A haɗuwata da ke na fahimci hakan tun kafin ki bada labari a kanta. Fatanmu shine Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Allah ya dawo da ita cikin ahalinta. Amin amin. To ni batun kayan lefe ne ya kawo ni ma. Shin kuɗin kike da buƙata ko kuwa a haɗo akwatunan, wanne kika ga yafi? Dan murmushi ta ta ce, zan fi buƙatar kuɗin. Suturu kam alhamdulillah a cikin ɗinka su ake. Akwai abubuwan da ban ƙara shi ba ma na kayan ɗaki, to kuɗin zai taimaka sosai. To shikenan, 200,000 ya yi miki? Ya tambaya yana kafe ta da idanu. Sun yi sosai ma, na gode, Allah dai ya tabbatar da alkhairin shi, sannu da ɗawainiya. Hira dai suka taɓa kafin ya yi mata sallama, shi kam zai tafi zuwa gobe zai je banki ya ciro mata kuɗaɗen, a haka suka rabu. 200,000 da bai da mai daraja fa ba irin ta yanzu ba. Washe gari kuwa kamar yadda ya yi alkawari sai gashi da wannan kuɗi. Wani ta haɗa da kuɗaɗensa Kanta kayayyakin ɗaki na fitar raini. Kayayyakin kicin kuwa dama daga Saudiya duk ta siyo abinta. Turarukan wuta kuwa show glass guda Uwani ta siya a wajen Mrs. Bukari. Uwani ita ta kanta komai, ta samu manyan kaya kala 10 ta ɗinke su. Ana biki saura sati 2 Alhaji Sama'ila ya kira ta yake sanar mata an samu wani dan ƙareren shago mai ƙofa biyu a kasuwa ya kama mata. Sauran ya rage nata zuba kaya da buga kantoci. A wannan karan haɗa kuɗaɗen ta yi ta tura ma Fati. Ragowar kuɗaɗen hannunta ta biya masu masu buga kanta suka soma aikinsu. Sati 2 na zagayowa aka ɗaura auren Uwani da Alhaji Sama'ila. Da daddare aka raka amarya gidanta da ke unguwa uku. Falon uwar gidan Alhaji Sama'ila cike da 'yan uwan shi da 'yan uwanta aka shigo da amarya, idonta a rufe fes, babu wanda ya ma ya riƙe ta. To ga amarya mun kawo miki Hajiya Mansa, sai a yi haƙuri da juna don Allah a zauna lafiya. Cewar yayar Hajiya Uwani kenan. Hajiya Mansa ta ce Allah ya ba mu zaman lafiya, Ubangiji Allah ya sa da alkhairi ta shigo. Ɗakin Hajiya Sa'a yana sama in kun haura kusa kusa da ɗakin amaryar. To mun gode ƙwarai, Allah ya haɗa kawunan ku baki ɗaya. Na 'yan rakiyar Uwani suka fita daga ɓarayin uwar gida sarautar gida zuwa ɓangaren da yake gidan sama mai hawa biyu. Hawan farko a nan ɗakin Uwani da ɗakin Hajiya Sa'a yake. Saman kuma turakar ogan da kanshi ne. Gidan fa akwai girma arziki da gani ya zauna da kafafun shi. Hajiya Sa'a ma babu laifi ta tarbi su Uwani babu yabo babu fallasa, sai dai ba kamar yadda Hajiya Mansa ta yi musu ba. Falukan gidan dankama dankama ne, kowace ɗakin ta cike da kayan alatu. Ajiyar zuciya Uwani ta sauke da ta shiga nata falon ta ga babu raini. Ga wasu irin manyan frames da ke mammanne a bango da suka ƙara ma falon kyau da tsari. 'Yan rakiyar amarya ba su daɗe ba suka yi ma Uwani sallama suka yi gaba. To ita ba yarinya ba, bayan ta gama zagaye ɗakunan nata sai ta dawo ta zauna a falo ta kunna TV. O Allah mai iko ne Uwani, yau ni ce a cikin irin wannan daular a tsakankanin hamshakan mata masu ji da kuɗi da kyau. Iko sai Allah, wallahi Allah kuɗi yayi. Ya Allah ka baiwa yaranmu mazaje masu rufin asiri su je su huta su ma. Allah ka kaɗa fitina a tsakaninmu. Allah kana ganin irin azabar da Hafizu ya dinga gana min, Allah ka sa Alhaji Sama'ila ya riƙe ni da kyau. Sallama ta je daga bakin ƙofar falon ta taso da yanga ta buɗe. Hajiya Sa'a ce ta tafe da 'yar aiki, hannun 'yar aikin ɗauke da ƙaton tire jere da wasu kuloli na alfarma ta ce, amarya ga abincin ku nan ke da Alhaji, wannan sunanta Laure, ita ke taya mu aikin girki. Laure shiga ki jera mata in tana da dining, in babu kuma ki jera mata a ƙasa. Tana ida faɗe ta juya. Waje Uwani ta ba Laure ta shiga ciki, ita kuma tana tsaye tana murmushi. Magana ce nan Hajiya Sa'a ta mugun yaɓa mata. Bata san waye Uwani ba ne shi yasa ta lura da yanayin ta dama, kuma ko suna tare da Alhaji Sama'ila Hajiya Sa'a ta fi yawan kiran shi a waya. Hajiya Mansa sau ɗaya tak ta taɓa kiran shi suna tare. Kenan dai Hajiya Sa'a ita ce ta gaban goshin Alhaji Sama'ila tunda ita ce amarya kuma ba wata babba bace ita, bata wuce shekarun Uwanin ba. Saɓanin Hajiya Mansa da take dattijuwa mai samari da 'yan matan 'ya'ya. Laure ta gama jera kayan abincin a kafet ta fita, Uwani ta dawo ta zauna, sai kuma ta tuna ai ya kamata ta kunna bona ta saka turaren wuta. Ai kuwa haka aka yi, ta harhaɗa turarukan wuta kusan kala 10 ta kunna a bona. Ɗakin take ya karaɗe da wani sassanyen ƙamshi na kece raini. Alhaji Sama'ila ne ya ƙwanƙwasa ƙofar yana kwala kiran Honi. Murmushi Uwani ta yi ta daka tsallen murnan wai yau ita ce da miji mai kuɗi, miji waye ɗan gaye har yake kiranta da Honi. Sannan a hankali ta isa bakin ƙofar ta buɗe mishi. Ta yi saurin amsar ledojin hannun shi ta shigar da shi. Ɗakin yake ta ƙare makallo yana yaba kyau da tsarin ɗakin. Ɗaki ya yi kyau, mai ɗakin ma ta yi kyau. Saura abu ɗaya ya rage miki, gobe insha Allah zan sa a kawo. Washe gari amarya ta tashi da farin cikin shiga sabuwar rayuwa. Ango ma ba a bar shi a baya ba. Amarya dai amarya ce ko da kuwa ta buzuzu ce. Balle Uwani zagewa ta yi ta gyara jikinta kuma da ingantattun kayan mata. Bayan ya dawo masallaci ne yake sanar ma Uwani, yau fa abincin amarya za mu ci. Da mamaki Uwani ta ce, amma dai wasa kake yi ko? Yanzu duk wannan kwalliyar da na rangada sai ya shiga kicin? Idanun shi ya lumshe yana ci gaba da shakar humrar matan auren da Uwani ta shafa yake fusgar shi. To ki yi haƙuri ba haka na so ba, amma kin san sha'anin kishin mata. Ita Hajiya Mansa ma bata san suna da biki a family house ɗinsu, ita da yaranta kaf sun tafi. So abincin ba mai yawa zaki yi ba. Nawa da naki ne sai na Sa'a da yaranta sai na masu gadi. Murmushi Uwani ta yi ta saki hannun shi ta miƙe. Mayafi ta yafa daidai da kalar kayanta. Ta ciro takalmi ta saka ta gangara ƙasa. A can babban kicin ɗin gidan yake tanƙamemen gaske. A kicin ɗin ta tadda Laure tana jiranta. Hajiya barka da fitowa. Yawa Laure, to in akwai doya ki fere min don Allah, ina fatan ban makara ba dai ko? Ta ƙarashe maganar tana dariya. Laure ma ta yi dariya ta ce baki makara ba da ke yaran an yi musu hutun boko. Islamiyya kuma sai ƙarfe 10 suke tafiya. Nan dai Laure ta taimaka ma Uwani ta soya doya, ta yi miyar ƙwai kana ta dafa tea. Laure ce ta nuna mata durowa da kayanta suke ciki, ta kuma sanar mata aiko kulolin abincin Jiya nata ne a durowarta. Hajiya Sa'a ta ciro aka zuba mata abinci a ciki. Nan dai ta nuna ma Uwani yadda suke yi. Godiya ta yi mata, sai wajen 9n safe suka gama kammala komai. Uwani ta haɗa nasu a babban tire, Laure ta haɗa ma Hajiya Sa'a nata. Haka da rana ma Uwani ta fito ta yi girki. A lokacin oga ya fita har ya turo mota da dining table mai kujeru shida an saka ma Uwani. Da daddare Uwani tuwo ta yi musu, miyar ganye, ta ji busasshen kifi da naman kaza.